Godiya, akramakumullah.
Masha Allah.
A kusa da Sheikh Abubakar Matsatai shine Imam Sheikh Mustapha Yusuf Adinga. Akramakumullah, mun sani yana daga abubuwan da suka jawo har aka canza topic ɗin, ake so a ce wai tauhidi daban, girmama manzon Allah daban, shine rishin kunyar asali da aka wa Annabi alaihi salatu wasalam kuma a garin nan, cewa wai ba a neman taimakon manzon Allah. Wannan kalmar ta jafa'i wadda aka jera ta bin bayan waɗanda aka ambata, an san dama an faye zagin su, an saba da zagin su. A wurin mai maganar su babu ne, a wurin mai maganar su kaza ne, sai ya haɗa da Annabi alaihi salatu wasalam a wannan zirin. Amma don ƙoƙarin kare abin da yake yi na jafa'i, sai suka canza wa maudu'i, ko in ce magana suka canza mata maudu'i, suka ce wai magana ne na kare tauhidi. Shin akramakumullah, mujarradin a ce ana neman taimakon manzan Allah, shi kanshi wannan ɗin wani abu ne da ke warware tauhidi, ko kuma a'a wani abu ne a babin istigasa wanda ya inganta a addini? Shin akramakumullah, me za ku faɗa mana akan wannan?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Manyan malamai na, assalamu alaikum wa rahmatullahi, karo na biyu.
Alaikum salam.
Wato akramakallah, shi da yake turran gini turran zane, wato ita masalan baki ɗayanta cewa topic ɗin da ake magana cewa batun tauhidi a wurin waɗansu, wato wani sabon tauhidi da ake neman ƙirƙiro shi kuma a cusawa al'umman musulmi wanda Allah bai kaddara suna da rabo ba, a ce shine tauhidin, kimmar tauhidin shine rainan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A mahangar dukkan wanda Allah yana da rabo, ba sai malami ba, ya san cewa wata mas'ala ce daban, mas'alar tauhidi kuma daban. Saboda haka an lulluɓe mas'alar da tauhidi ne, saboda tauhidi shine mafi girman abu a wajen al'umman musulmi. Kamar yadda da ake yaudarar mutane da suna abu sunna, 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 Ahlus sunna, to yanzu bari tun da wancan ya daɗe kuma watakila ya samu karbuwa a wajen wanda Allah ya samu karbuwa, to bari yanzu kuma a dawo a ce kare tauhidi ko dai wani abu makamanci a da shi da tauhidi. Amma mene, duka manufar ɗaya ce da waccan ta baya wadda ta yi shekara 40 da wani abu, ita ta haifar da duk abin da ta haifar, su Boko Haram da sauransu har zuwa yanzu, da ita wannan manufa ta cewa kare tauhidi. Amma ai ba malamin da bai san istigasa daban, neman taimako daban ba. Ba wani musulmi face a kowace raka'a wajibinsa a sallah sai ya tabbatar da iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Kaga kenan kowane musulmi kullum sau 17 yake tajdidin cewa kai kadai ake neman taimakon ka ya Rab. To amma neman taimako ai ya danganta, ba wani abu wanda ba Allah ke yi ba. Ko ca ne miƙo min wannan misali, a haƙiƙa Allahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah ne ya sa abin ya iso wurina. Haka ne? Kaga idan na ce wane ne ya bani, ina nufin ba Allah bane, to wannan wani abu daban ne ko? Misali,
Kullum min indillah.
Kullum min indillah. To wannan mas'alar ce aka kaita har zuwa inda aka kaita misali. Sannan kuma maganar da Sheikh Munir yayi shine cewa an zano shi wanda ya zano waɗanda ya zano ɗin, ai jerin yadda ya zano su, da shi da mai sauraron shi da kowa da mai irin fahimtarsa da mai irin rashin fahimtarsa, ya san waɗannan da ya zano ban taimakon wane da wane da wane, ya san a wurin shi dama waɗannan mushrikai ne ko su kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne da sauransu. To menene alaƙar haɗawa da cike maganar shi da cewa har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Akwai abin da na fahimta ne a fahimta na guda biyu. Na farko, Allah maɗaukakin sarki yana so ya sa shi da bakinsa ya yi abin da duk mai hankali zai fahimci waɗannan mutanen da wannan mutumin yake son ya condemning ɗinsu. To in ka biyo su, wa anna ila rabbikal muntaha ɗinsu shine Annabi Muhammadu. Shi yasa Allah ya matsa bakin shi da ya gama da su, maimakon ya faɗi wani abu daban, maimakon ya faɗi wani abu wanda ya fi lalacewa a wurin Allah, sai ya faɗi abin da ya fi daraja a wurin Allah, sai ya haɗa da su. Kaga Allah ya ƙahara shi kenan, ya nuna masu cewa su ma wa'innan ɗin da ba su da girma a wurinka su ma yawwa.
Suna tare da annabi.
Gaskiya ne.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma Allah Maɗaukakin sarki yana so yana wa duniya mutumin nan dama wato abin da yake zuciyarsa ne shine mene rena annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kalmar cewa ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai wannan kusan zaka iya cewa duk ijma'in malamai kalmar da wannan sigar da Hausa dai ban san ko da Larabci ya sake mata siyaki ba, ai raini ne a janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa jiya umsiya, na manta cikin uwa ya faɗa cewa ai ita duniya baki ɗaya duk ba wani abu da ya samu wani alkhairi daqqa au jalla sai da taimakon annabi, saboda rahmaniyar sa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina.
Rahmatullahi.
Shi yasa dukkan halittun Allah ba sai dan adam ba, duk abin da ya ga gumu, me gumu? Kai ne mai takamar Hausa, da yi magana ka ce Hausa, ka ce daura, me gumu?
Eh.
Wannan sakwatanci ne kai.
A'a,
Suna cikin
Yau, au, to.
to duk wanda duk abin da ya ji gumu wajen annabi yake gudowa, bai tsaya wajen Abubakar saboda dama
Na'am. Gaskiya ne. Walaysa lana illa ilayka firara
وليس لنا إلا إليك فرارنا وأين فرار الناس إلا
wallahi wallahi duk
illa ila rusuli.
إلى الرسل.
abin da ya ji gumu to ba inda zai gudu sai wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda annabi ya taimake shi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan fa a duniya.
Sosai.
In ka je lahira kana isa kabari, abu na farko da kake buƙata taimakon annabi Muhammadu. Hadisin ma za ta qulu fi hadha rajul, hadisin Bukhari da Muslim ko?
Hadar rajul.
Ma za ta qulu fi hadha, wannan ba taimako ba ne?
Babba kuwa.
Taimako in ka je lahira kana bukatan taimakon annabi Muhammadu. Duk duniya tana bukatan taimakon shi, har annabawan Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ko a lokacin da kowane annabi za a fuskance shi da neman taimakon, ya ce ba zai iya ba. Nafsi nafsi. Shehu yana cewa wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina, amanan hadisi ko?
Wa ummati yaqulu bi aina.
Shi za a zo wurin shi a gaya masa taimakon ake nema, shafa'a ake nema, ya ce ana laha, ni kaɗai nake iya taimakawa. Kana so ka datse ni.
Maulana, na motsa. Ai duk wanda ya ɗauko maudu'i ba zan bari ya sauka ba.
Wane
Dan ba a nan za a yi sauka ba.
Okay, sai ka bari sai an kai shi,
sauka, ok, nan bidaya ce.
Nan bidaya ce.
sai an kai shi babban majalisi kenan.
Eh, khatima din tana can, sai an je babban majalisi.
To saboda haka dai halittan Allah baki ɗayanta, dukkanta baki ɗaya halittan Allah, alam baki ɗaya tana buƙatar neman taimakon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a duniya ko a kabari ko a lahira.
Eh, saboda haka sallallahu ta'ala alaihi
Furta wani ya ce baya neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba batun tauhidi ake ba kwata kwata, ba ma layin su iya tauhidi ba, ana magana ne ta rena annabi Muhammadu.
sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Saboda galatsin aka kalla me wannan kalmar a hakurin cike da shi, me wannan kalmar aka kalla me irin wannan lafazin ko da kyakkyawar ma'ana ya faɗe shi da sahabbai suna raye, wallahi tallahi sai sun kai shi lahira, sai dan an je lahira ya bayani, amma wallahi alazim sai sun kai kanshi ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Ko da kyakkyawan manufa ya faɗa sai sun kai shi lahira, in an je lahira a tantance.